Jikinta ba abin da yake sai rawa kamar wacce ake kaɗa mata gangi, ko kuma wacce ruwan sama ya ma ɗan karen banzan duka. A hankali ta isa ƙofar ɗakin, kallo ɗaya za ka yi wa fuskanta ka tabbatar da akwai damuwa a tattare da ita, ba ma na damuwa kaɗai ba, har da tashin hankali. Idanunta sun kaɗa sun yi jajir kamar wani wacce aka yi wa surace da hayaƙi. Ƙwalla ya cika idanunta ba kaɗan ba. A hankali ta sa hannunta mai kirma ta yaye labulen ɗakin gami da sallama ta faɗa cikinsa. Gwaggwamar kada take zaune tana faman kaɗin zare. Da sauri ta ɗago ta dube ta cikin yatsi na fiska ta ce da haɗi da hura hanci tana mai da kanta ga kaɗinta. Mariya da take tsaye cikin rawar jiki, ganin irin kallon da Marka ta yi mata ne ya sa gabanta ya faɗi. Ta san dama za a yi haka. Harara da yatsinar fuska a wajen Gwaggwo Marka tamkar a jinin jikinta yake, idan dai aka zo wajenta sai ta yi maka. Ta rasa dalili, tunaninta dai ya tsaya a haka ne, yanayinta haka yake, amma idan ta yi duba sai ta ga ai ita kaɗai ummarta take yi wa haka. Nisawa ta yi a lokacin da ƙwallar idanunta suka zubo. Goggo, ummata ba ta da lafiya tun jiya da daddare. Wani irin kallo ta watsa mata kafin ta sake zaren kaɗinta. Ta zabga mata wani uban harara tamkar wacce Tagumi ta ƙara zabgawa bayan nan ta maƙure Mariya da kallo kafin ta numfasa. Sai kuma aka ce miki dan ummanki ba ta da lafiya ne ce zan ba ta lafiya ko kuma me? Wai ma ke Mariya wace irin shashasha ce? Wace irin daƙiƙiyar yarinya ce ke wadda a kullum sai kin zo kina nan cikin duhun kai da nuna min cewa uwarki da kakanninki sai kin kamin matsalar su. Meye matsalar ki? Ƙwalla ne ya ƙara cika idanunta cike da nisawa da daurewa ta ce, ki yi haƙuri goggo, da Allah rufa mini baki shashashar banza. To ki yi maza ki fice min daga ɗaki kafin na tashi na mangare ki. Banza kawai, jikan yar mayu yar duhun kai. Kai jama'a, Allah wadaran naka ya lalace. Ni kan Marka ina ganin kuturun kinibibi a wajen yarinyar nan. Ke kaɗai ce? Saki zo ki ɓare wa mutane baki ƙerere, wai ke ga ki mai uwa, kin zo kina sanar da ni uwarki ba ta da lafiya, to uban me zan mata ban sani ba. Ƙara narkewa ta yi tamkar za ta zube a ƙasa. Zuwa wannan lokacin kan hawaye sun ci gaba da zarya ne, ta shiga tashin hankali inda ta haɗa hannayenta waje guda bakinta na rawa. Ki taimaka goggo, ki taimaka naro. Aiko saukan wani mahaukacin mari da ta ji ne da ya sa bai bari ta yi da ƙarisawa ba sai saitin bakinta. Hakan ya sanya ta gimtse sauran maganarta. Jin zafi da ta yi ne ya sa ta yi saurin kai hannu ta dafe wurin ɗin saboda zogi da raɗaɗin da take ji. Leɓɓanta sun kumbura kamar za su fice daga mazaunansu take ji. Da sauri ta juya ta fice daga cikin ɗakin, yanayinta yana sauyawa na raɗaɗin da take ji na leɓɓanta, inda ta rasa abin da ta yi wa goggo ta tsane ta haka. Take take nuna mata halin ko in kula. Ta rasa me ta tsare mata a cikin duniyarta, ta rasa me yasa take nuna musu ƙiyayya da ita da uwarta tunda take a rayuwarta, tunda ta zo duniya. Daidai da rana ɗaya bata taɓa ganin Goggo Marka ta taɓa faɗan kalma mai daɗi ko kuma na abu na farin ciki a kanta ita da uwarta ba, mai ɗauke da alkhairi babu. Kullum aikinta kenan nemo inda aibinsu yake ta maƙala wa rayuwarsu. Ita kuwa tunda ta taso ta ga rayuwarta da uwarta a haka, tana nuna wa Goggo Marka wani irin yanayi na hali rashin girma ko kuma cin mutunci da take mata. Kullum cikin biyayya da girmama ta take, amma duk da haka wannan bai sa Goggo Marka ta ƙyale ta ba, sai dai ci mata mutunci da za ta yi a gaban kowa da kowa. Kuka take sosai ba na kaɗan ba, amma mara sauti, sai dai hawaye da suke ta fitan burgu daga idanunta zuwa saman fuskanta tamkar wadda ake tunkuɗo su. Tana jin zafin zuciya da yadda ƙasan ruhinta yake mata raɗaɗi. Idanunta idan da sabo sun ci ya ci a ce sun saba da zubar hawaye na halin goggo wadda take nuna mata da ita da uwarta. A hankali ta ƙarisa ɗakin da mahaifiyarta take, inda ta shiga tana ƙoƙarin ɗauke hawayen fuskanta kaf domin ba ta buƙatar mahaifiyarta ta fahimci halin da take ciki, hakan ne zai ƙara tayar mata da hankali. Kofi ta ɗauka bisa randar ruwan da ke ɗakin, ta ɗebo ruwa ta wanke fuskanta, ta sanya haɓar zaninta ta share fuskanta ta. Hakan bai hana a fahim ganewar ta yi kuka ba, domin idanunta sun kaɗa sun yi ja. Murmushi kawai na yaƙe ta ƙaƙalo ta yafa a fuskanta, sannan ta shigo cikin ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Tsayuwa ta yi a tsaye ta hango uwar tata sai faman haɗa gumi take tana kaiwa da komowa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da tana cikin matsanancin yanayi.
Duba da la'akari da yadda take cizon leɓɓanta kamar za ta cizge su daga mazaunansu, fuskanta ya rine ya yi ja, abinka da farar mace. Kallo ɗaya Mariya ta yi mata ta kau da kai, jin kuka na shirin zuwa mata ne zuciyarta ya fara bugu. Ta sani uwarta na cikin yanayi na matsanancin ciwo, to amma me za ta yi mata domin taimakonta a matsayinta na ‘ya mace wacce aka haifi cikin ‘yar mace wacce aka haife ta? Waje ɗaya ta je ta zauna tana tunani ta ya za a yi ta samu waraka, amma an yi mata koran kare inda take tunanin za ta samu abin da take so da baƙaƙen maganganu. Mariya, ya aka yi na ganki haka, me ya same ki? Habiba ce ta faɗi haka cike da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, sai faman murmushi take, gumi na ci gaba da karyo mata kamar wacce take jawo bokiti ruwa daga rijiya. Yanayin sautin muryan Habiba da maganar ta kaɗai ba ƙaramar karyar da zuciyar Mariya suka yi ba, ji take kamar ta rushe da sabon kuka. Tausayin uwarta ya ƙara kama ta, jin amonta da muryanta ya tabbatar mata tana cikin wani yanayi mai tsananin wahalar da ruhi. Ta sani uwarta tana da haƙuri da juriya da kuma kai hankali nesa, da alamun wannan fikiran haƙurin nan nata da juriyanta, lallai kam samun mace mai wannan a wannan zamanin namu sai an tona tabɗi. Ai su wance kam. Juyawa ta yi ta fuskanci mahaifiyarta sosai tana faman gyaɗa kai cikin yanayi na tausayawa. Lura da yanayin da halin uwarta take ciki ne ya sanya ta zuwa neman taimako daga wajen Goggo, amma gashi hakan bai samu ba. Ta ƙarishe tana goge hawayen da suka zubo mata, tana jin yadda zuciyarta da ƙasar ruhinta suke ta wani irin tsalle-tsalle cikin yanayi na tausayi da neman wata hanya don samun mafita. Habiba ta gyaɗa kai tana mai sakin murmushi wadda aƙalla zaka san na dole ne, ba wai don farin ciki ko nutsuwa ba ko yaya ma. To ina ma nutsuwa take ga wacce ta riga ta falle da gudu ta bar duniyarta? Mariya kenan. Ko kuma dan kin je bata aminta ba shine kike kuka? Ta yi magana tana mai kafe ta da koɗaɗɗun idanunta wadda suke cikin tashin hankali da rashin nutsuwa. Girgiza kai Mariya ta yi kafin ta dubi uwarta, muryarta da salon rauni. Umma, gani na yi ita ce a kusa da mu, shi yasa na yi tunani ita ta fi dacewa na je wajenta, ba wai wani waje ba, kuma ga ta a cikin gida. Tunanin da nake kenan kar na je waje na nemo ya zamana a matsayinta na babba bata ji daɗi ba, ashe ba haka abin yake ba, tunani na daban da hasashenta. Ta yi magana cikin rawar murya mai son fashewa da kuka a daidai lokacin da ta ga uwar tata ta sake wani irin nishi wadda ya taho da wasu tagwayen hawaye. Da hanzari ta iso gare ta ta riƙo hannunta. Umma, ko dai asibiti za mu je ne, ko na je na kira baba ne? Abin da take faɗi kenan cikin yanayin bugun zuciya mai tattare da tsoron halin da ta ga uwarta a ciki. Bata tanka mata ba illa numfashi da take faman ajiyewa lokaci-lokaci, hannunta takan sa shi akan tutse tsallin tsumemen katon cikinta wadda take jin duk wani halin da take ciki na wahala shine sanadi. Shine yake rangwantar mata da jarumtakarta, wadda yake rangwantar mata da kumajinta da duk wani azancin da take ji da shi. Girgiza kai ta yi alamun ba sai ta je ba. Hakan ne ya ƙara ruɗar da yarinyar nata, ne ya ƙara ruɗar da nutsuwar da Mariya take da shi. Ta fara girgiza kai, ita ma tana sakin nishi mai ɗauke da son fashewa da kuka. A'a, a'a Umma, kar ki ce haka dan Allah, kina buƙatar taimako a halin da kike ciki, dan Allah ki yarda da nemo mai taimaka miki, ko za mu tafi asibiti ne? Girgiza mata kai ta ci gaba da yi, tana matuƙar jin tsananin wahala da ciwo mai tsananin karya zarumtakar numfashin da yake kawo mata farmaki. Ji take kamar numfashinta zai katse, duniyanta kamar tana juyawa ne baki ɗaya za ta kifar da ita. Babu abin da take sai ambaton Allah a ruhinta da ƙasar ranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye ne suka fara zubo mata wadda take jin kamar garwashin wuta ne ake goga mata a fuskanta. Hannun Mariya ta riƙe gam kamar za ta tsinke shi. Ita kanta Mariya sai da ta ji riƙon nan da uwarta ta yi mata. Da sauri ko ta ɗago ta dube ta, idanunta sai zub da hawaye suke. Umma, ki ce wani abu, na san kina jin zafi da ciwo, don Allah ki bani izini na nemo wani abin da zai taimaka miki. Hakan na da matuƙar muhimmanci kamar yadda rayuwarki yake da matuƙar muhimmanci a duniyata. Zuwa lokacin nan kan Habiba ba a hayyacinta take ba, domin kuwa ƙoƙari da komai nata sun fara raguwa a gare ta. Ƙafafunta da take tsaye a kansu ina sun kasa ɗaukanta, sun mata nauyi. Ji ta yi suna karkarwa, alamun sun fara gajiya da riƙe ta. Da sauri ta ja jiki zuwa ƙasa tana dafa Mariya ta zauna kan lantsumemiyar katifan da ke ɗakinta. Har izuwa wannan lokaci idanunta a rufe suke.
Ita kaɗai ta san raɗaɗi da azaban da take ji, haka zalika ita kaɗai ta san zafin azabar da take ji, ita kaɗai ta san zafin da take ji yana ziyartar ta. Ɗan da ke cikinta ne ta fara jin yadda yake juyawa cikin wani irin yanayi na hanzari wadda ya ƙara tunkuɗo mata gurbin zuciyanta kamar zai tarwatsa mata ƙirjinta ya fito waje. Zuciyarta sai zillo yake ta ko'ina yana bugun wani shashi na cikinta. Babu abin da take haskowa a kanta a wannan mataki sai dai fitar ranta kawai da take hangowa. Lallai kan ta tabbatar ta gama yarjewa wa ranta cewar lallai kam ajalinta ne ya zo, wannan shine zai zamo silar ajalinta a cikin duniyarta. Matakin ɗaukewar numfashinta ne ya fara isowa gadan-gadan ga jikinta. Barin duniyarta ya ƙara haskuwa a cikin idanunta cikin 'yan daƙiƙun da take hangowa sun rage mata. A cikin wannan daƙiƙun ta hango lahiranta tana yi mata maraba, lale marhaban, duniyar tana mata bankwana. Wani irin zillo ɗan cikinta ya ƙara yi, da sauri ta durƙusa bisa gwiwanta tana faman sakin numfashin wahala wadda take jin fitar sama. Wani irin mugun raɗaɗi yake haifar mata da ranta da gangar jikinta. Sake damƙe hannun Mariya ta yi, wadda a wannan lokacin sai da ta saki hawaye tana kallon mahaifiyar nata cikin wahalan yanayi da take ciki. Ta ƙara hasaso mata uwarta tana nuna mata tabbas fa mutuwa za ta yi. Umma, ki sake mini hannu, zafi nake ji, ki bari in je in nemo mai taimaka miki. Ta yi magana cikin muryar kuka wadda yake rawa. Ta fara shiga tana ƙoƙarin jan hannunta domin ƙwacewa, amma hakan ya gagara. Riƙon da ta matan ba na sauƙi ba ne. Tana roƙonta da ta sake ta domin ta tafi kiran wadda zai taimaka mata. A hankali ta ji hannun uwarta na buɗuwa daga riƙon da ta yi mata. Cikin yanayi na rashin ƙarfin jiki ta ɗago tana kallon hannun nata wadda cikin daƙiƙu ta sakar mata shi. Hakan ne ya ƙara mata jarumtakar tashi. Ta miƙe tana tuntuɓe za ta wuce. Ta fice daga ɗakin, babu inda ta dosa sai ɗakin Gwaggo Marka. Ko sallama ba ta yi ba ta zube gabanta. Har izuwa wannan lokaci tana aikin kaɗinta. Ganin Mariya ta zube gabanta ne ya sanya ta tsayuwa ta da abin da take tana dubanta cike da jin haushi da tsana kamar za ta kwashe ta da mari. Hannu ta fara nuna ta da shi tare da cewar, Mariya, so kike nan nakasta ki ne? Menene zaki faɗo mini ɗaki kamar wata buhun maiwa? Cikin kuka Mariya ta ɗago gami da riƙo ƙafafun Gwaggo. Ki yi wa girman Allah ki taimaka wa ummata kar ta mutu, ina mai roƙonki karo na ƙarshe. Fincike ƙafarta ta gami da miƙewa tsaye tana gyara ɗaurin zaninta. Ke, ko uwarki ta mutu ba abin da ya dame ni. Shin idan na je ni zan hana ta mutuwa ne, ko kuma ce miki aka yi ni ce mala'ikan ɗaukar rai ɗin? Kin san Allah idan baki fice min daga ɗaki ba yau sai na kakkarya ki, na gaya miki yar buhun. Kuka take, zuciyarta na mata wani ƙuna da raɗaɗi, ji take gaba ɗaya gami da zafi, idanunta sai zogi suke da zub da zafafan hawaye, jikinta na rawa da karkarwa, baki ɗaya duniyan ta ji tana mata kai kawo, babu abin da take hasasowa sai yanayin da ta bar mahaifiyarta. Ta tabbata a wannan yanayi da take ciki ba shi da maraba da hanyar mutuwa, duk da dai bata san yaya mutuwa yake ba, amma ta san mutuwa ba ta da daɗi. Miƙewa ta yi ta dubi Gwaggo Marka cikin hawaye. Na roƙe ki da Allah da annabinsa ki taimaka wa mahaifiyata kin ƙi. Ina roƙon ki da wani abu, idan wani abun ta yi miki wadda kike ganin ba za ki taimaka mata don shi ba, ina so ki ajiye shi a gefe ki taimaka mata, sannan ki yi min hukuncin daidai da laifin da ta yi miki, na yarda miki akan hakan ɗin. Roƙonta take, ni dai alfarma nake ƙara nema da ki taimaka wa mahaifiyata ba don halinta ba. Sakalo ta yi da baki tana kallonta. In ka ganta za ka rantse da Allah tausayi da jin ƙai ne ya sa ta yi haka, amma saboda rashin sanin daraja ta sake kwaɓe baki gami da kau da kai. Ina gani dai ke baki da hankali, to bari ki ga yadda ake yi. Idan har kin yi girman da zaki sakar min magana a haka, to bari ki ji. Ko Malam Lamiɗo, ina nufin kakanki kenan wadda ya haifi ubanki, to bai isa ya zo nan ya sa ni abin da ban yi niyya ba. Ki tashi ki fice mini daga ɗaki tun kafin na yi kutun uba da ke. Hannu ta sa tana share hawayen da suka zubo mata, wasu na biyo baya. Ta kalli Gwaggo Marka, kallo ne take mata na baƙin ciki, tausayi da imani babu su a fuska a zuciyar Gwaggo Marka. Gyaɗa kai ta ta nufi ƙofar ficewa daga ɗakin ba tare da ta sake kallon inda take ba, sai faman watsa mata kallon banza ita kuwa take, zuciyarta tamkar zai fashe take ji inda ya kuntata. Zafin rai da take ji yana ƙara ziyartar ta wadda ya sanya ta sakin wani kuka mai ɗauke da tashin hankali da baƙin ciki da takaici.
Tsakiyar gida ta tsaya ta durƙushe tana kuka mai sauti. In ba haka ba, ta jima a durƙushe a wajen saboda rashin abin yi, ga baki ɗaya ƙwaƙwalwanta ya cunkushe, ta rasa ina za ta dosa, ta rasa me za ta yi domin taimakawa mahaifiyarta. To ko asibiti zan kai ta ne? Ƙila dai a can za su samu taimako, sai dai ba a nan gizo yake saƙan ba, ba za ta iya ba, domin za ta iya rantsewa da Allah rabon da ta ga ₦5 mallakinsu ita ko mahaifiyarta har ta manta da ranar. To ina ma batun su je asibiti, asibitin da ta sani na kuɗi ne, kuɗi za su nema kafin su kula da mahaifiyarta. Shi kuma mahaifinta ba a ma san ina yake ba yanzu, rabonta da shi kusan kwana 3 kenan, ba ta san ma inda za ta je ta gan shi ba. Ba su da ‘yan uwa a nan balle ta je neman taimako su share musu hawaye. Ba su da dangin da za ta ce yau ga su nan ta san wannan danginsu ne, babu wadda za su taimaka musu, ba ta san kowa ba, ba ta san gun da za ta je ba banda mahaifiyarta da mahaifinta. Kamar daga sama ta ji an dafa kafaɗunta, ta ɗago fuskanta da yake cike da hawaye. Mahaifinta ta gani wadda ya shigo cikin wani irin yanayi, wani irin zabura ta yi ta miƙe tana kallon sa, hannunsa riƙe da leda, jikinsa na rawa. Baba, ummata, ummata, ka taimaka wa ummata, za ta mutu, na roƙe ka. Yanayin da ya ganta ne yasa ya riƙe kafaɗunta ya tada ta. Me ya same ta? Me ya same ta? Tana ina? Bakinsa na rawa, da hannunta da ke rawa ta nuna masa ɗakin ɗin, ya nufi ɗakin ɗin. Duk abin da suke, Gwaggwamar kana kallon su, tana laɓe a jikin labulen ɗakinta tunda ta ji muryan Adamu ta leƙo domin ganin menene. Ta fito tana murmushi, ita ma ta nufi ɗakin ɗin da hanzari. Yanayin da ta nuna a jikinta zaka rantse da Allah da gaske taimakon ta zo yi. Yana shiga ko ya tadda ta a durƙushe, hakan yasa ya iso gare ta yana ambatan inna lillahi. Habiba, me ke faruwa? Me ya same ki? Haihuwar ce? Ya riko ta yana mai girgiza mata kai haɗe da idanuwansa da suke nan. Idonta a rufe, ya durƙusa gabanta ya tallafo haɓarta daidai lokacin da Gwaggwamar ta shigo ɗakin kenan kamar gaske ta iso gare su tana tafa hannu gami da sallallami. Me nake shirin gani haka Habiba? Me ke damun ki? Dama baki da lafiya ne baki sanar da ni ba? Haba dan Allah yar nan, me yayi zafi haka? Magana ta yi cikin yanayi na nuna rauni da damuwa da tausayi, zaka rantse da Allah ta damu. Ina tunani haihuwa ce ta zo mata fa. Gyaɗa kai kawai ta yi cikin yanayi na damuwa, yayin da ita ɗin ma cikin yanayi na damuwa da tsoro da halin da ya ga matarsa a ciki yake ciki. Tausayinta da tausayin abin da ke cikinta ya mamaye masa zuciya, inda ya tabbatar Habiba na mawuyacin hali, duba da la'akari da yadda ya ganta a ciki wadda bai taɓa ganinta a ciki ba. Zuciyarsa ne ya fara bugu da sauri-sauri, ya dubi Gwaggwamarka. Asibiti za mu wuce da ita. Wani irin zabura ta yi jin ya ambaci asibiti. Haba Adamu, haihuwa ce sai mun je asibiti? Ai ko asibiti muka je in dai lokaci bai ba a haka za ta zauna sai yayi, ko kuma su sa ƙarti su yi ta jagwalgwala ta ma har su yi mata illa, ko kuma su dakusar mata da ƙarfinta, ko kuma su saka mata haihuwar dole tun lokaci bai ba. Mu dai bi komai a hankali, da zarar lokaci yayi za ta haihu. Ta faɗi haka kamar da gaske, tana faman riƙe Habiba sai faman sannu take mata, za ka rantse da Allah har ƙasan zuciyarta haka ne. Ba yarda yayi ba, ya gyaɗa kai ne kawai yana faman yi mata sannu. Ita kuwa Mariya mamaki da al'ajabi ne suka cika ta, ta rasa abin cewa ganin yadda Gwaggwamarka ta zage tana faman narkar da murya, wai ita ala dole tausayi take ji, kamar ba ita ce ta gama kwashe mata albarka yanzu ba. Girgiza kai ta yi cikin yanayi na tsanan halin Gwaggwamarka ta ce, ke kuma ki tashi ki fice daga ɗaki, kin zo kin zauna kin sa wa mutane idanu. Gwaggwamarka ta faɗi haka tana mai duban Mariya haɗi da galla mata harara ta gefen ido ta wadda babu wadda ya kula da hakan sai ita kawai da wadda aka yi wa. Tana duban mahaifin nata wadda hankalinsa baya kan kansu, yana kan matarsa, yana duban ta. Yanayin kallon da take ciki ne na tsananin wahala. Zai so a ce sun tafi asibiti da ita, haka shine kaɗai ya fi dacewa, sai dai maganar Gwaggwamarka ne ta masa katanga da haka domin baya so. Ya dubi Mariya da take faman ajiyar zuciya, hawaye ya cika mata idanu, ya ja hannunta suka bar ɗaki. Zuciyar shi na a zalzala ne kawai, cike da tsoro da fargaban barin Gwaggwamarka da uwarta a ɗaki da aka yi karta mata wani abu, domin irin ƙiyayyar da take hangowa a idanun Goggo, to komai za ta iya aikatawa. Can nesa da ɗakin ya zaunar da ita yana mai rarrashinta akan ta bar kuka, insha Allahu za ta samu lafiya. Gyaɗa masa kai kawai take, amma bata hango hakan ba. Hankalinta ga baki ɗaya ya karkata zuwa wajen uwarta da kuma Gwaggwamarka da aka bari a ɗaki su biyu. Tsoro take ji kar ta cutar da ita. Basu jima ba.
Da fitowa Goggo ta fito daga ɗakin ɗin, ta haɗa gumi kamar da gaske. Duban su ta yi tana rausayar da kai ta wuce ɗakinta. An jima kaɗan ta fito, hannunta ɗauke da makullin abu. Ba tare da ta yi wa kowa magana ba ta samo kwano, ƙullin maganin da ta fito da shi ta ɗauko daga ɗakinta. Ciki kuwa ta zo ta maganin ta sa a kwano mai ruwan nan ta jujjuya. Gaban Mariya ne ya faɗi. Zaro ido ta yi tana kallon ta, hankalinta bai gamsu da abin da ta yi ba. Ta dubi babanta, shi ma Goggo Marka yake kallo. Sai kawai da ta gama motsawa ta miƙe ta nufi ɗakin. Da sauri ya tare ta da cewa, "Wannan kuma menene, Goggo?" Murmushi ta gami da kaɗa kai. "Magarya ne kawai, magani ne da muke nan duk macen da ke kan gwiwa idan aka bata in ta zo haihuwa za ta samu sauƙi ta haihu sumul ƙalau ba tare da samun matsala ba. Yanzu in aka bata shi, in dai haihuwa ta zo, to nan dai za ta haihu da wuri." Bata tsaya jin abin da za su faɗa ba ta yi ɗakin a daidai lokacin da Habiba take faman numfashi sama-sama da nishi lokacin da ta gama haɗa gumi da ya jiƙa ta. Ta iso gare ta, ta rangwafo gare ta, ta tallafo haɓarta da ke ƙasa ba tare da tunanin komai ba ta lafta mata kwanon nan a baki da jiƙaƙƙen ƙwayoyin nan. Wani hamami da ɗacin da ta ji ne a hancinta ya sa ta kau da kai ta ƙisha. Duk da tsananin da take ciki na wahala, hakan bai hana ta jin ta tsani wannan abin da ake ƙoƙarin batan ba. Gwaggwamar kana ganin haka ta sake ƙaƙaba mata tana mata kashe murya, "Haƙuri zaki yi ki sha, shi zai taimaka miki wajen samun sauƙin naƙuda da ɗacin nan da suke ciki. Duk da haka daurewa zaki." Ta sake kai shi bakinta ta ƙara kau da kai ba ta buƙata. Cikin tsananin ƙin abin kuwa ta fara numfashi lokacin da naƙudar ya ƙara taso mata gadan-gadan, tamkar bayanta da kwankwasonta za su rabe take ji. Ta ɗago da jajayen idanunta cikin rashin hayyaci ta dubi Gwaggwamar ta ce, ganinta take kamar wata baƙar macijiya tana rabuwa gida biyu. Ta mai da kanta ƙasa tana saukar da numfashi. Ita kaɗai ta san halin da take ciki, ita kaɗai ta san azaba da raɗaɗin da take ji. Ai kuwa haka abin yake. Farko kenan kuma somin taɓi daga cikin sabon labarinmu na wannan lokaci mai taken Awa ɗaya tsakani shiru kake ji, ba a ci gaba ba. Haka dai babu wani ci gaba na haka har hankulansu sun dai ganin kamar dai za a samu nutsuwa, amma ta gagara. Malam Bello zuciyarsa ta gama karaya matuƙa. Shirun da ya ji ne babu alamun haihuwa, amma ina sai ajiyar numfashi da zuciya da take, numfashin da take ne take ta ajiyewa, za ka rantse shi ma naƙudar sai. Nan ya dubi Mariya wacce take cikin yanayin faɗuwar gaba da rikitar zuciya da tashin hankali haɗi da fargabar ruhi sun mamaye ta. Hannuwa biyu ta sa ta tallafo haɓarta, duk sun yi jigum-jigum, idanunta jajir, zuciyarsu babu nutsuwa, sai faman bugu zuciyarta yake. Ban san ma da zancen da zan yi muku magana ba, ban san dai ya abin yake ba, amma dai ya tabbata cikin wani irin yanayi na damuwa a duniyarsa. Idan kuwa hakan ya tabbata, ko babu shakka to zai iya fin kowa ruɗewa a duniyar nan. A hankali ya shiga ajiye numfashi yana kallon ɗakin da matarsa take ciki, wadda ya tabbata zuwa wannan lokaci mutuwa yana kusa da ita. Da wannan zancen zucin ya ƙara miƙewa yana jin wani irin yanayi tamkar zai ci babu. Ya doshi ɗakin, bugun zuciya da ruhi ya tarar. Ya yi labulen ɗakin cikin rashin tabbacin abin da zai gani, wadda zuciyarsa tana yi masa kuwa akan sauƙi na wajen Allah. Idanuwa da numfashinsa game da bugun zuciyarsa suka shiga ruɗu lokaci guda lokacin da ya ga halin da Habiba take ciki. Da hanzari ya dubi ya faɗa ɗakin ɗin, ya dubi Gwaggwamar wacce ke zaune gefe ta zuba wa Habiba idanu, babu alamun tashin hankali tare da ita. Maganar Malam Bello ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula na ƙoƙarin yafa wa fuskar ta yanayin tausayi da ta yi. Ta dube shi, "Ka gani ko har yanzu ba alamun haihuwa, lokaci bai yi ba, ko kuma dai juyi ne?" Ta yi magana cikin yanayin da take ƙara narkar da murya da tausayinta. Ta yi magana cikin yanayin damuwa. In gyaɗa kai kawai yake yi kamar mai nazari, kamar ƙadangare, yana jan numfashi yana ajiyewa. Idanuwansa da hankalinsa har da nutsuwansa duk suna kan matarsa. Sake ajiye numfashi mai kauri ya yi, "Gwaggo, mu tafi asibiti kawai." Yana dasa aya yana ƙoƙarin kama matarsa Habiba. "A'a malam, a'a Malam Bello, me yasa zaka je kake da gajen haƙuri ne? Haihuwan nan fa na faɗa maka yadda yake, amma fa ga alamun taurin kai zaka yi. Da Allah ko fa asibitin muka je abin kenan." Bai amince ba, bai yadda da maganar ta ba, dan kuwa bai hango ɗa mai ido a cikin wannan lamari ba. Don haka ya dube ta sosai cikin karyar da murya, "Asibiti shi ya fi dacewa, domin zaman gida Ba ƙaramin hatsari ba ne a gare ta. Dubansa kawai ta cikin shan ƙamshi. Me kake nufi kenan? Kana nufin matsayina na mace ba zan iya hamsar haihuwar ba ko yaya? Girgiza kai ya cikin yanayin rashin nutsuwa. Ba haka nake nufi ba Gwaggo, ya kamata ki fahimci wani abu. Kin ga can ɗin asibiti ne, ko ba haihuwa ba sai sun san abin da za su mata domin ganin komai ya yi zo daidai da yardan Allah. Amma ba zai yiwu a nan gidan ba, a ce kuma za a zo ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Rashin abin yi ne kawai, sai dai mu sata a gaba muna kallo. Duba ba ki gani, babu inda za a kai ta Bello, na faɗa maka ka dubi yanayin da take ciki man, alamu ya nuna haihuwar na adab yake yanzu. Idan ka ɗauke ta a wannan halin komai zai iya faruwa. Ta yaya muna hanya akan titi ta haihu kenan? Tana magana cikin yanayin rashin jin daɗin maganganunsa, ta yafa wa fuskanta yanayin tausayi tamkar gaske tana cizon leɓɓa, sai ka rantse da Allah da gaske haka abin yake a gare ta. Allah sarki, amma ina ina ina. Wani nishi Habiba ta sake wadda kana jin amonsa ka san wahala ce tsagoranta, babu sauƙi a cikinta. Hakan ya ƙara ruguza nutsuwar Malam Bello, ya fara dubanta sai faɗin sannu yake, yana jin zuciyarsa da can ƙasanta da ruhinsa akwai wani abu. Ba a yi mata adalci ba idan har ya yarda da batun Goggo, sai dai wani ɓangare yana ga kamar idan ya ƙi magana, ya ƙi amsar maganar Goggo, kamar ƙin biyayya a gare ta ne. Duban Goggo kawai ya juya wajen Habiba, wadda ko tantama baya yi mutuwa tana nukurkusanta kusa da ita. Idan ko mutuwa bata zo ba, to tabbas baƙar izaya da wahala tana ɗawainiya da gangar jiki da zuciya da ruhinta. Ki haƙuri Gwaggo, asibiti za mu kai ta. Wani kallon ta watsa masa kafin ta fara magana cikin faɗa. Wai shin in tambaye ka mana, yau ka fara haihuwa ne a duniyan nan ko yau ta fara ita ma? Na ɗauka ta haifi Mariya a gidan nan ne aka haife ta ba tare da zuwa wani waje ba. To bara ka ji in faɗa maka, babu inda za a je, a gida za ta haihu. Kana kallo fa na bata maganin rage zafi, da zuwan komai a sannu za ta haihu lafiya. Me wannan maganin yayi aiki ai. Da sauri ta katse batunta lokacin da ta ga ruwa ya fara gangarowa daga ƙasan Habiba. Ka gani ai, inda har bayan ya fashe, haihuwa ta zo kusa, sai kawai ka fice ka bamu guri ko. Ta yi magananta tana masa harara. Ya dubi Habiba yana kallon yadda ruwa ke fita daga ƙasar ta, bai san na menene ba yake zubowa, inda ya tabbatar dai da zancen goggon ɗin, amma dai ba amincewa ya yi ba. Har can ƙasa ruhinsa bai yadda akan hakan ɗin ba. Ya fara jan jiki yana kallon Habiba yadda take wani nishi da durƙusu da murƙususu da take tamkar za a zare mata rai. Zuciyarsa ta ƙara rauni ganin yadda Habiba ke shan wahala. Idan yana da yadda zai iya ɗauke mata wannan azabar da ya ɗora wa kansa, amma ina, babu hali. Haihuwa mace ce kaɗai take da wannan aikin ɗin, wadda ba komai ba ne a cikinta sai azaba da wahala. Tausayinta ne ya ƙara kama shi. Da wannan yanayi ya isa inda Mariya take zaune, tana ganin sa idanunta a kansa sai nan narai da ido take yi tamkar suna son zub da hawaye. Ta yi ƙoƙarin magana, ya sauri riƙe ta. Ganin kuka na ƙoƙarin kuɓuce mata ne ya girgiza mata kai tamkar ƙadangare. Kar ki yi kuka Mariya, komai tsanani yana tare da sauƙi, babu wani abin damuwa samsam, da yardan Allah za ta samu lafiya. Da sauri ta tarbe shi tana gyaɗa kai, hawayen da take ɓoyewa suka fara zubowa. Abba, ummata, ina son ta, bana so na rasa ta, ka taimaka mani kar na rasa ta, mu kai ta asibiti, kar ta mutu ta bar mu cikin duniyan nan. Ba zan iya rayuwa a haka ba, na roƙe ka mu ɗauke ta zuwa asibiti. Ta yi magana tana zubewa ƙasa kamar wacce aka buge wa gwiwowinta, tana kuka mai cin rai da tsuma zuciyar mai sauraro. Kallon ta yi cikin yanayin tausayi, zuciyarsa baki ɗaya ta gama raunata, ji yake kamar an ɗora masa dutse a kai ko ya ɗora hannu ya fara ihu kawai. Wani raɗaɗi da zafi gami da zogi suka ƙara taso masa tun daga ƙasar ruhinsa. Zuciyarsa na ta bugawa da yake ji da sauri-sauri. Dafe kai yayi da hannunsa biyu. Me ya kamata yayi? Ya rasa me ya dace yayi domin samo mafita akan wannan lamari da ke ƙoƙarin jawo masa tashin hankali. Ya rasa me zai yi. Ya sani Habiba na cikin wani hali na wahala, amma me zai mata? Abin da ya dace kawai yanzu a halin da take ciki, tana san sai dai wani hanzari ba gudu ba. Gwaggwamarka tana yin haka, ta hana yin hakan ɗin. Ya rasa me yasa ta kasa fahimtarsa, ya rasa mai yasa ta ƙi yarda ta amshi roƙonsa, ya rasa me yasa take ƙoƙarin janyo masa abin da zai haifar masa da tashin hankali. Ta ƙi fahimtarsa, ta ƙi gane matsalar da yake hangowa za su faɗa. Ya kamata ta fahimta fa zanin.
Wai zamanin da da na yanzu ba ɗaya ba ne, komai ya sauya kamar yadda komai na cikin duniya yake sauyawa, haka zamani yake sauyawa da abubuwa masu ɗauke da ƙarin haske ga duniyar dangin rai, sai dai ta ƙi amincewa da cewa zamani ya canza. To alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan zan huta a cikin littafi na farko mai taken Uku Bala'i, sai a garzaya Taskar Ɗan Hamza cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Farko kenan na labarin ɗin. Na ba ku shi babu bayani. Mu je zuwa.